Addu'a. Wai annabi ya ce, Allahumma inni a'udhu bika min qalilin makir, aynahu tarayani wa qalbuhu yar'ani, in ra'a hasanatan dafanaha wa in ra'a sayyi'atan azaaha. Wai annabi ya ce, ya Allah ina neman tsarinka daga aboki makiri, idanunsa suna kiwata ta, zuciyarsa ma na kiwata ta, in ya ga kyakkyawan abu da na yi sai ya ɓoye ba zai faɗa ba. Jami'ar Sagir jerin hadisi na 1199 ba ya da asali wannan hadisi, hadisi ne zaifi. Mai tambaya ta biyu ya ce ni ɗalibi ne a jami'a ta Maiduguri kuma shekaru na 20, ina karanta business management kamar yadda ya rubuto, ya ce kuma ba ni da aure. Wace nasiha za ka yi mun duba da cewa tsarin karatu a ƙasar mu cakuduwa ake tsakanin maza da mata? Abin da zan maka nasiha shine ka ji tsoron Allah. Ya kamata a ce tsarin karatu ajujuwan maza daban, ajujuwan mata daban, inda a ce za a musulantar da jami'o'inmu ko a musulantar da education policy dinmu, to da ya kamata ya zanto maza daban, mata daban. Ko ba haka ba? Dan cakuduwa maza da mata haramun ne. Kuma wannan cakuduwa ta maza da mata shi yake kawo ma rashin quality din karatu, shi ke kawo yawan fitsara da lalacewar ƴan mata da lalacewar ƴan mata da lalacewar maza. Dan duk ɗalibin da ya zo jami'a yana tashan balaga ya gama sakandare ya zo jami'a dan shekara 19 ko 20, to babu abin da ba zai mai da hankali sanar da samartaka. Kullum sai gaye, sai ado, sai ƙarya, sai canza tafiya gaban ƴan mata. Haka su ma ƴan mata haka, sai gaye, sai ƙarya, tana tafiya tana yauƙi haka kawai kamar karkashi ita kaɗai. Sai ka samu karatu baya inganci a gaskiya. Don haka muna fatan Allah ya kawo ranar da ko da gwamnatocinmu na jihohin Arewa irin Borno, Yobe, irin Kano, irin Sokoto, irin ina ne, a ce dukkan wata high institute da ke ƙarƙashin state government ya kasance an raba maza da mata. Za a iya yi kuma idan an yi gwamnatin tarayya ba za ta ce ba dan me. To amma abin da muke buƙata, mu samu jami'an gwamnati masu kishin addini, mu samu ƴan boko masu kishin addini, wanda suna boko kuma suna da zuciyar sai sun taimaka musulunci da bokonsu. To irin waɗannan muke fatan samu domin su kawo mana wannan gyara. Wannan ya ce shi yana sayar da bakin mai, kuma wani lokaci yakan jawo shi da tiyo, kuma gashi yana azumi, wato yakan shaki iskar sa kenan a baka. Wannan na karya azumi, wannan iska da ka shaka da baka baya karya azumi. Wannan yake cewa yaya maganar cewa barci bayan sallar la'asar yana kawo talauci? Wannan mun yi bayani shekaran jiya, ba gaskiya ba ne ba. Yace kuma kayan maganar cewa ya kamata a bai kamata wa mutum idan ya tashi roƙon arziki ya ce ya Allah ka bani kuɗi kai tsaye. To yaya za mu yi da hadisin da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah suka ruwaito cewa annabi na cewa Allahumma gfirli warhamni wahdini wajburni wa'afini warzuqni wa'fu anni. Wannan hadisi ingantacce ne, ya inganta. Kuma haka muke so duk wanda zai ƙalubale, kaga wannan shine ƙalubale na gaskiya. Eh, mutum ya kawo maka hadisi ce ya za ka yi annabi ya ce kaza kai ka ce kaza, wannan magana ce mai daɗi, ba wanda zai rudo ba haka cikin jama'a. To wannan hadisi ingantacce ne kamar yadda muka faɗa. Ma'anar hadisin, ya Allah kai mun gafara, ya Allah ka ci kaina, ya Allah ka shiryar da ni, ya Allah ka ɗora mun targaɗan da duk zan samu a rayuwata ko kare da zan samu a rayuwata, ya Allah ka yi mun afuwa, ya Allah ka yi mun arziki, ya Allah ka warkar da ni. To shi abin da yake kafa hujja da shi wajen warzuku ne, ka yi mun arziki. Wannan hadisin bai ci karo da abin da na faɗa ba. Me ya arziki kai a fahimtar ka? Ni abin da nake kar ka roƙa kuɗi, ban ce kar ka roƙi arziki ba. Ba haka ba ne ba? In ko za ka roƙi kuɗi sai dai ka ce me? Dukiya irin ta wane in yi aiki irin na shi kenan. Amma cewa ya Allah yi mun arziki, in aka baka raƙuma arziki ne, in aka baka amfanin gona arziki ne, ko ba haka ba? In aka baka rufin asiri ba yabo ba fallasa arziki ne. Annabi ce shi wannan arzikin ma shi yafi. Ba ma ninka annabi ya roki motoci ne.
Arziki, ma'adanai na kasa arziki ne, iska da muke shaka arziki ne, ruwa da ke sauka daga sama arziki ne. An gane ku? Dan gashi Allah ce afalam yanzuru ila samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij tabsiratan wa zikra li kulli abdin munib wa nazzalna min as-sama'i ma'an mubarakan fa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid. Sai ta bi rizqan lil ibad. Duk wannan sunan sa me? Da ruwan sama arziki ne, iskan da zaka saka arziki ne, ƴaƴan dabino arziki ne. To annabi ta ya Allah ba da arziki ba, ta ba ya Allah ba ni kuɗi. Mu kuma abin da muka ce kar ka ce ba ni kuɗi. Har yanzu kaga muna na kan bukan muke. Hadisin ka ingantacce ne, ya inganta, kawai fahimtar sa ya kamata ka kare bisa ga wannan tsarin da muka ambata. Yaya maganar zaman makoki ya tabbata a shari'a? Al'ada ne wannan, ba addini ba ne ba. An gane ku? Babban abin da mamaci ke buƙata shine addu'a. To shi ko mamaci lokacin da ake masa addu'a shine da zaran an baka labarin wane ya cika, wacce ta cika, kana jin labari ya halatta ka daga hannu kai masa addu'a. Addu'a ta biyu shine sallah, ita wannan wajibi ce ma. Alal kifaya, wajibin alal kifaya ke. Dole ne a samu waɗansu adadi na musulmai sun yi masa sallah. Cikin sallan nan mafi muhimmancin abin da ake a ciki shine addu'a. Dan annabi ce za sallatum alal mayyit fa akhlisu lahu du'a. Idan za ku yi mamaci addu'a a sallah kai ku keɓace shi da addu'a. Baya ga nan idan an kai shi kabari an binne shi, idan mutane sun tashi za su baje lokacin addu'a ne, ana binne shi lokaci ne na addu'a. To amma a nan gurin a lura dole a yi sunna a nan. Dan addu'ar da za mu zo mu ce a karanta kul wallahu kafa uku, la garja kum da ilafi, wannan duk bidiyoyi ne. Abinda annabi ke cewa ku roƙa wa dan uwanku gafara, ku roƙi Allah ya tabbatar da harshen yanzu haka ana yana ana tambayar sa. To lokacin nan liman ya daga hannu ya tashi shi kadai, wancan ya tashi shi kadai, wancan ya tashi shi kadai, duk wanda ya gama ya tafi sa. Yi a cikin jam'i bid'a ne ba da. A tsaye ake, kowa zai tashi tsaye ba zauna ke ba. Shine nassan abin da hadisi ya nuna, shine kuma abin da za a fahimta cikin ayat suratul Tauba, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum al-qiyam kenan, a tsaye ake. Siffar addu'ar shine bayan an binne, bayan an binne kowa zai yi da shi kadai, kuma abin da za ka roka masa gafara. Inda Hausa kace ya Allah kai masa gafara, ya Allah ka tabbatar da harshen sa wajen tambaya, ya Allah ka bashi ikon ansa tambayoyi, ya Allah ka ji kansa, ya Allah ka yi ta maimaita wannan, ya Allah ji kansa, ko awa ɗaya kai baka yi laifi ba. Idan an binne mutum an tafi, annabi na tsayawa akan kabarin mutum yana masa addu'a gwargwadon tsawon lokacin da za a kama raƙumi a yanka a feɗe a raba nama. Minti nawa kenan? To tsawon lokacin da annabi ke yana addu'a kenan. Wani malami ya taɓa tsaya a kabarin kai maka wannan. Abin da za ki lakar ja kun da lilafi kul wallahu uku ga walidanmu, ba ga mutum mutum ba, ga walidanmu, ba mutum ba ku kukewa, walidan ku kukewa. Kaga ba wanda yawa mutum gata. Kul wallahu uku ba wanda yawa mutum gata. Ya Allah jikansa, ya Allah masa gafara, ya Allah rahamshe shi, ya Allah tabbatar da harshen sa. Wannan shine sunna, kuma kowa ya ci kadai, kuma duk wanda ya gama ya tafi. Ana gamawa kowa ya dare ya tafi sa. Tun daga makabarta ya halatta ka tsaya ka samu duk wanda mutuwar ta shafa, wani Allah cikin wani, Allah cikin su da gafara, daga nan ka tafi. In baka samu labari ba sai a gida sai ka bi shi. In ka zo gida baya na aka ce ya tafi ofis sai ka bi shi ofis. Amma shi ya zo ya shimfiɗa tabarma a yi kwana uku ana ci a sha, a bankare raguna a cika ji a sha zoɓo rodo. To wallahi wannan ba mu ce aka yi wa gata ba. Al'ada sai mun riga mun saba, fasa sai na da wahala ƙwarai da gaske, amma wallahi sabawa manzon Allah ne. Wallahi sabawa manzon Allah ne. Manzon Allah lokacin da ɗansa Ibrahim ya mutu kuka yayi, an ga hawaye na zuba daga idansa. Hawaye, manzon Allah na cewa lalle idanu na fitar da hawaye, amma ba abin da za mu faɗa sai abin da Allah ya ce. Tare da haka bai shimfiɗa tabarma an zo an masa gaisuwa ba. Lokacin da ya rashin babbansa Hamza ibn Abdul Muttalib a yaƙin Uhud, bai shimfiɗa tabarma an zo an yi masa gaisuwa ba. Lokacin da ya rashin Khadija matarsa, Wadda bayan mutuwarta kawayenta ma zai sa a dafa abinci sai a rabawa kawayen Khadija saboda jimamunta. Manzon Allah bai shimfiɗa tabarma an zo a musu abin nan ba. Lokacin da ya yi rashin manya-manyan sahabbansa guda uku a gazwat Mu'ta, Ja'far ibn Abi Talib da Zaid ibn Harisa da Abdullahi ibn Rawaha, su uku duk aka yi rashin sa a wannan yaƙin, manzon Allah bai zo ya musu abin nan ba. A yaƙin Uhud mutum 70 suka yi shahada, annabi bai shimfiɗa tabarma an zo musu ta'aziyya ba. Daga na kuka samu? Wallahi tallahi bid'a ne. Allah bai ce ba, manzon Allah bai ce ba. Amma al'ada ce ana kai. Kuma a nan garin ma ko abun har ya fi muni. Dan bayan sai a zo zaman jana'iza shikenan, kuma sai a zo musamman a tajirai sai su rinka gasar bayar da shanu. Sai ga mutum yana dan uwansa, lokacin da dan uwan ke da rai ba ruwanka da shi, yana cikin wahalar rayuwa, kana da miliyoyin nairori, amma da ya mutu sai ka shimfiɗa tabarma ka zo masa ta'aziyya, abokan ka sai kawo maka shanu kana ci. Wallahi tallahi bid'a ne, bai dace da koyarwar manzon Allah ba. Ga sahabiya, hadisin tana cikin Bukhari, Ummu Sulaim mahaifiyar Anas bin Malik. Ɗanta ya mutu, uban na jin takaicin dan lokacin da zai fita da gida yaron bai da lafiya, yana jimami ya fita neman abinci. Kafin ya dawo yaron ya mutu. Sai ta tattara yaron ta ajiye, ta yi masa sutura, ta yi komai, tana jiran uban gida. Da ta ji zai zo, ta shirya masa abinci, ta shirya masa abin sha, ta yi ado, ta yi wanka, ta sanya tufafi, ta sanya turare, ta yi ado. Mijin ya zo, ko abinci da gabatar masa ya kici, yaya ɗan ke ciki? Sai ce huwa askanu mimma kana, yana cikin hali mafi natsuwa sama da na da. Halin mutuwa ai shine mafi natsuwa, tunda ko motsi mutum baya yi. Sai masa irin wannan kinayar zance, shi bai san ya mutu ba, ita ko ta san ya mutu. Sai ce shikenan, ta kawo masa abinci sha, ta kawo masa abinci a sha, tana kai masa kwarkwata irin ta mata har sai da ya sadu da ita a wannan daren. Bayan ya kammala ta ce da shi, yanzu idan ka je wani gida ka karɓi kayan aro ko diga ko fatanya ko wani abu, ka gama amfani da shi, sai masu gidan suka zo suka ce ba mu kayan mu, za ka yi bakin ciki? Ce a wannan ba zan yi bakin ciki, wanda ma a musu godiya. Ta ce to sai ka nemi ladan rashin da Allah ya yi maka, dan mu da Allah ya ba mu aro ne kuma ya karɓi kayansa. Aka je aka faɗa manzon Allah me ya faru. Manzon Allah ya ce kun yi angwanci a wannan daren? Yace eh. Manzon Allah ce ya Allah ka sa musu albarka a wannan daren. Sai ta samu, sai Allah ya mayar musu gurbi da wani dan. Wani marwayi ɗaya daga cikin marwaita hadisin ya ce na ga jikokin wannan dan ko dan wannan dan da aka haifa mutum 10 dukkanin su hafizan Qur'ani. Zarata Allah ya mayar masa gurbi da wani. To me kuma wace wannan ta ce wa an maka mutuwa kai kwana 10 baka cin abinci, kai kwana 10 baka cin abinci, ko kai kuma sai ka ce dole akwai kariyar zuciya, wannan duk mummuni zai yi. Dole akwai hawaye ido, dole duk mummuni zai, dan manzon Allah ma yayi. A dadewa da abin kana yi kuma wannan rashin mikawa Allah ne, rashin mikawa Allah ne. Zama kuma a zo a yi wannan zaman makoki kuma wannan duk bidoyi ne, ba su da asali cikin addini. Wallahi ba malamin da zai iya kawo maka ko da rabin hadisi ba hadisi ne ba, kai ko da wani fikihu fikihu haka a fikihance wallahi babu. Ijtihadi na malamai cewa a zauna a yi wannan babu. Duk abin da ake irin wannan al'ada babu shi a littafi. Ka kalubalance su a kawo tun daga halari har Ismawi a baje a karanta a faɗa maka babu. Amma tun da malamai suna samun kuɗin sadaka a ciki, ga sadaka 3, ga ta 7, ga ta 40, to ba ga ta shekara, ga fidawu, babu yanda za a yi su daina. Amma wallahi da ku ce kun daina bayar da sadaka, a zo a yi addu'ar sadaka fi sabilillah, kyauta da yi kyauta sadakar, wallahi sun daina zuwa. Ku jarraba ku. Duk malamin da yake wannan zuwa da ya ce ai sai an yi sadaka 3, to idan ya zo ya addu'a sai kace to Allah saka da alheri akan Allah, Allah saka da alheri, Allah dukan mahaifa, Allah dukan mahaifa, ya tashi ciki. Wallahi ya daina zuwa gidanka idan an yi mutuwa. Ku jarraba kuma ku gani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.